Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa a cikin wannan shirin na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da wato al'ummar Najeriya su san ina ƙasar su ta dosa. Sala Muzammil Ibrahim ya kasai da zan ja ragamar wannan shiri. Alhamdulillah, a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullah Ahmad Muhammad. Honorable, barka da zuwa.
To masu saurari, assalamu alaikum. Muzammil, assalamu alaikum.
Sai kuma barista Umar Usman Danbaito, barista mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To kamar yadda kuka ji a makon da ya gabata, mun bayyana muku cewa a cikin satin nan insha Allah, cikin yardar Allah, za mu kalli batutuwa da suka hada da wato batun korafi da shugaban kasa Muhammadu Buhari yayi cewa akwai sauye-sauye da majalisun ƙasar nan suka yi masa a kasafin kuɗi. Sai kuma batun tattaunawa da aka yi da shi da gidan talabijin na National TV suka yi da shi akan abin da suka shafi yadda ke tafikar da gwamnatin sa, musamman ma da aka zo ƙarshen shekara aka shiga sabuwa. Sai kuma batun yajin aiki na yan Adaidaita Sahu da suka janye yajin aikin su. To amma za mu fara da batun wato shi korafi da shugaban kasa Muhammadu Buhari yayi cewa a cikin kasafin kuɗinsa na shekara ta 2022 daga majalisar wakilai ta ƙasa gaba ɗayan su dai akwai abubuwan da yake zargin wato an saka masa a ciki wanda ba shi ya saka ba, kuma gashi an riga an saka hannu. Kan wannan batu baran je ga Honorable Amanullah in ji ya kalli wannan kalamai na shugaban ƙasa, kuma wasu abubuwa ne za a iya zargin an saka a cikin wannan kasafin kuɗi. Honorable.
To Muzammil, wannan abin da shugaban ƙasa yake yi, watan abin da ake cewa ihu ne bayan hari. Kuma ka san tun daga 1999 zuwa yau da muke zancen nan, shi kasafin kuɗi fa na mutum kusan ko kuma na ɓangare biyu ne. Na farko kasafin kuɗi na su executive arm ne, watan masu zartarwa. Na biyun su kuma na 'yan doka ne. Saboda haka shi talakan ƙasar nan bayi da rabo a cikin kasafin kuɗin nan tun da ake 1999 na faɗa maka zuwa yau. Shi sa za ka ga a yau da muke ciki ɗan Najeriya ya fi kowanne a faɗin duniya ne yanzu talauci. Saboda kasafin kuɗi suke wa kansu, kasafin kuɗi kuma tsari ne wanda yake haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan. In ka duba Muzammil, tun daga 1999 zuwa yau, Najeriya ba ta taɓa samun kuɗin da take samu ba na kuɗin shiga irin yanzu. Kuma ɗan Najeriya bai taɓa ganin baƙin talauci ba a irin waɗannan shekaru, ko ba gane ba, na shekara 21 na mulkin farar hula. So saboda haka kaga musifa da bala'i da ƙasar nan take ciki, musamman shekara 6, ka gane, ko kuma shekara 7 na wannan gwamnatin. Because a wannan gwamnatin ne misali yau muka zama, na faɗa maka, number one capital poverty na duniya. A wannan gwamnatin ne muka overtaking kowace ƙasa wanda 'ya'yanmu ba sa zuwa makaranta. A wannan gwamnatin ne, ko ba gane ba, ya zama ɗan Najeriya bai da tabbas na rayuwarsa, bai da tabbas, ko ba gane ba, na makomarsa, bai da tabbas ma na abin da zai kai bakinsa. Da ƙarshe ina faɗa maka, a wannan gwamnati ne ya zamana a duk duniya yanzu wurin haihuwa matanmu sun fi kowa Mu yawan mutuwa a wurin haihuwa, da kuma ƴaƴanmu sun fi kowa yunwa a duk faɗin ƴaƴan da suke cikin duniyar nan ta Allah subhanahu wataala.
yawan mutuwa.
Saboda haka kasafin kuɗi na faɗa maka na executive ne da legislature. In ka gangaro kuma gwamnatocin jihohi, ka gane, tunda an kashe local government, kasafin kuɗi na gwamna ne, ko ba gane ba. Gwamnacin misali in ka duba na federal, Tana a'a ta saka son zuciyarta misali da abin da ta ga dama ta yi.
Majalisa tana ƙoƙari.
Amma ina faɗa maka, in ka duba jihohi, abin da ake cewa a garbage in, ko ba gane ba, garbage out. Abin da gwamna ya kawo kawai sai dai su buga mishi hatimi su ce approved, ko ba gane ba. Shi kuma gwamna, ka gane, abin da yake so, ko ba gane ba, shi zai a jihohinsa, musamman jihohin arewa. Shi sa ka ga talaucin, ko ba gane ba, yanzu an fita daga cikin talauci, ko ba gane ba, ana cikin fatara Mozambique. Yanzu magana da ake yi, tun da shugaban kasa ya zo ake wannan sabata juta, ake wannan magana padding din. In ka tuna a 2016 shugaban kasa ya ce bai taba sanin wata wadda ba a duk rayuwarsa sai a wannan kasafin kuɗi na 2016. Kuma yake cewa duk wanda suka yi padding ɗin nan, ka gane, nobody will go scot free, they must be punished. Abin da ya dinga cewa kenan shugaban kasa. Amma a lokacin muke cewa tunda an yi padding budget din na shugaban kasa, kar ka saka hannu a budget ɗin nan, ka tsaya, ko ba gane ba, a zazzage budget ɗin nan. Duk abin da aka yi padding da tushen da yan majalisa suka yi, a zazzage shi, a saka ƙasar nan gaba, a saka kishin ƙasa a gaba. Amma shugaban ƙasa ya je saka hannu. Kamar wannan ne, dan me zaka saka hannu kuma ka zo kana complain, kana kuka a ka saka hannu ga yan majalisa abin da suka yi? Yan majalisar nan abin da suka ƙara, ko ba gane ba, ayyuka nasu Sama da aiki 6,000.
Nasu.
Nasu. Sannan suka yi jacking ɗin budget ɗin na farko daga tiriliyan 16 da ɗigo a misali da biliyan kusan 300, suka mai da shi tiriliyan 17, suka ƙara biliyan 700. Sannan kuma benchmark ɗin wanda ita executive sai proposing kowace gangan mai zamu sai da ita a dala 57, su kuma suka mai da ita misali dala 62. Kaga sun ƙara kowace a dala bakwai bakwai. Saboda haka na faɗa maka tsarin tattalin arziki ne wanda aka zo da shi, ko ba gane ba, wanda muke ce mishi kullum ina faɗa maka a wannan program ɗin, muna running ɗin oligopolistic and monopolistic economy ne. Waɗansu tsiraru, na faɗa maka, kaɗan a ƙasar nan da kuma masu madafun iko, ka gani, suke ta sukuwa akan tattalin arzikin. Yanzu misali, Muzammil, in ka duba ka gani, duk naira ɗaya misali, ko duk dala ɗaya, ko duk kwabo ɗaya wanda ƙasar nan take samu, wanda da ni da kai, ko ba gane ba, muke sweating, muke biyan haraji, ba kada rabo na ko sisi a ciki. Abinda duk yanzu misali revenue da za a generate a wannan shekarar, ana son za a samu tiriliyan 10. Tiriliyan 10 nan, sama da tiriliyan 6 zai tafi a gudanar da gwamnati, abin da muke cewa current expenditure, wanda tun da shugaban kasa ya zo abin yake ta hawa, yake ta hawa, year in, year out, year in, year out.
Kuma a rage rage.
Babu ma ai, na faɗa maka kullum su suke karewa executive arm din. Sannan na faɗa maka kashi 30 na budget din shi kuma zai tafi ba a biyan bashi ba, Muzammil, a biyan ruwan kuɗin bashi, abin da muke cewa debt service. Saboda haka in ka duba za a biya sama da tiriliyan 3, 3.6 trillion za a tafi mai debt servicing. In ka mai da shi gwari-gwari into dollars, kana zancen kusan $10 billion za ka biya, $10 billion.
Subhanallah.
Ka gane, a kuɗin ruwa, debt service za ka yi.
$10 billion.
Yau ba uwa kuɗin kake biya ba. To yanzu musibar da ta samu Najeriya kenan. Duk kuɗi da aka samu, su executive arm da legislative arm da ɗan abin da ake biyan albashi, ka gane, su suke kashi 70 na kasafin kuɗi. Kashi 30 kuma yana tafiya, ko ba gane ba, a biyan basussuka, ko ba gane ba, da wake da shinkafa da dutse. Haka yanzu ɗan Najeriya yake tafiya. Saboda haka shi bai da rabo. Rabansa kullum, Muzammil, a kasafin kuɗi, kamar da nake faɗa maka bauta muke for the last 21 years, shine bashin da za a ciwo, a je a ciwo mishi. Bashin nan kuma shine na manyan ayyuka, abinda muke cewa capital expenditure. Manyan ayyukan nan kuma in ka je yau duk kwangilolin da ake yi, ko ba gane ba, in ka bi silsila, ko ba gane ba, za ka ga kamfanoni ne misali na 'yan majalisu, na sanatoci, na ministoci, na permanent secretaries da sauransu su ake zargi, ko ba gane ba. In ma kamfanonin nan ba nasu bane, za ka ga na 'yan uwa ne misali da abokan arziki. Shi za ka duk duniyan nan ba ƙasar da take abandon projects, ka gane, irin Najeriya.
Wato ayyukan da aka kwaso ba a kammala su ba, an bar su a ƙasa jibge.
Yawwa. Mu ne muka shiga Guinness Book of Record na duniya.
Wato littafin tarihi na duniya.
Yawwa, Guinness Book of Record wani littafi ne da duk shekara ake sa Abubuwan mamaki.
abubuwan mamaki a ciki.
To mu ne muka fi. Ba wani project.
Mu ne muka fi.
Yawwa, mu ne. Ba wani project misali da za a ɗauko guda 100 misali ne faɗa maka a kasafin kuɗi a shekara a yi executing ɗinsu 100%.
Wato 100% a kammala su a shekara.
A ɗauki kashi 5 ma cikin su. So haka kullum ake yi. Saboda haka shi za ka ga inda yan majalisa suke wadaƙa, misali in ka ɗauko constituency project, shi da kansa shugaban ƙasa ce yanzu ayyukan da ba a yi ba da abandon project na constituency ya kai over 2 trillion.
Wai.
To haka fa ake tewa, ka gane, su kuwa da zamiya, ko ba gane ba, ake wa tattalin arzikin namu hawan kawara. Saboda haka yanzu ne za ka ga duk inda ka ga wani abu barbashin arziki a ƙasar nan, ko gidaje ko factories ko wani duk inda ake wata hurɗa ta arziki, to za ka ga, ka gane, in ma ɗan kasuwa ne kaga yana tafi da ita, to riƙa mun ne na waɗancan mutanen ne. Saboda haka yanzu an bar ƙasar a durƙushe, ko ba gane ba, da bashi malala gashin tinkiya. Saboda haka babu wani kasafin kuɗi yau, ina faɗa maka, guda ɗaya tun daga 1999 zuwa yau wanda na faɗa maka ɗan Najeriya, ko ba gane ba, ko talakan Najeriya ya lashi wannan ɗanɗanon, ko ba gane ba, a kasafin kuɗin da ake. Saboda haka sai dai mu ce misali musibar da ƙasar da take ciki, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ka manta, Allah ya ji kare prime minister na farko na ƙasar nan Tafawa Balewa, abin da yake cewa irin je na murna ɗin nan da yake cewa Ya kama zaki.
Karanka ya kama zaki.
Yake cewa ba samun yancin kanmu ba sai mun samu yancin kai na tattalin arzikinmu. Yanzu tattalin arzikin baki ɗaya, na faɗa maka, yana hannun waɗannan oligarchs ɗin da kuma masu madafun iko na cikin gida, ko ba gane ba, da na waje. In ka duba baki ɗaya yanzu economy ɗin yana hannun wannan oligarchs ɗin, kuma yana hannun 'yan China, yana hannun Turawa. Saboda haka yanzu, ka gane, muke abin da ake ce modern slavery, muke wato bauta, ko ba gane ba.
Wadda ɗan Najeriya bai taɓa yin ta ba tun da Allah ya halicci ƙasar nan, misali Najeriya. To yanzu ɗan Najeriya yake bauta a yanzu misali.
To Allah ya kyauta, bara mu je ga barista Umar Usman Dan Baito. Ban sani ba, za mu so mu ji ta fuskar shari'a, shi tsarin wato shugaban kasa ya sa kuɗi kasafi da 'yan majalisa su yi gyara da kuma hurumin a ƙara wani abu, ya abin yake da har ta kai ga shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi korafi cewa an ƙara wajen biliyan 600 kamar da Honorable faɗa zuwa biliyan Biliyan 700 cikin kasafin kuɗi da kuma ayyuka wajen 6,000 da Honorable ya ce an ƙara ko A nasu.
Biliyan 700. Ƙwarai da gaske.
Yanzu Honorable a ce aiki 6,000 ɗan majalisa.
Saboda haka wannan abin da ake yi, ko ba gane, wannan kasafin kuɗi na 2022 shine in ta yi ruwa rijiya, in ma ba ta yi masa ba, kowa abin da yake so, ko ba gane ba, yayi abin da ake cewa dukan ƙarshe, ko ba gane ba, ya fita da fitarsa. Kamar yadda shugaban ƙasa, ko ba gane ba, ya ba ministan kuɗi umarni, ko ba gane ba, a shekarar da ta gudana a ba su kusan biliyan 600 na menene wannan kuɗaɗe. Saboda haka su ma 'yan majalisa, ko ba gane ba, in bango ya tsage, ko ba gane ba, sai kadangare shiga ya duk abin da yake so. Wannan kuma musifu na bakin talauci, abin da muke gani kenan yanzu muke kwasa a hannun musamman mutanen arewa na rashin tsaro ɗin nan a Muzammil.
To barista Umar Usman Dan Baito, ka ji bayanan da Honorable yayi, ba sani ba ta fuskar doka shi wannan kasafin kuɗin da yadda ake cushen nan, me zaka ce?
To wato idan muka kalli tanade-tanaden da kundin tsarin mulkin Najeriya yi da kuma shi kansa concept ɗin demokaradiyya, tsarin yadda demokaradiyya take a duk duniya, zaka ga akwai abin da ake ce masa separation of power. A shine an rarraba dama da mukami ga dukkan ɓangarorin gwamnati, kowa an bashi nasa. Akwai ɓangaren zartarwa, constitution ɗin Najeriya ya yi mata tanadin powersa, akwai ɓangaren shari'a, sannan kuma akwai ɓangaren majalisa. Kuma zaka ga kundin tsarin mulkin Najeriya ya hana overlapping, ma'ana ɗan majalisa ice ya ɗauki aikin ɓangaren zartarwa ya saba wa kansa, ko kuma ɗan majalisa ya ce ya ɗauki aikin ɓangaren shari'a ya saba wa kansa. To idan muka kalli kundin tsarin mulkin Najeriya ƙarƙashin sashi na 81, zaka ga abin da ya shafi appropriation bill shine dokar da ake miƙa ta majalisa domin a yi budget a kanta, za ka ga alhaki ne na shugaban ƙasa, ka fuskanta ko? Wanda su kuma 'yan majalisa aikin da ike kansu shine su kalli wannan bill ɗin da aka aiko musu da shi daga ofis ɗin shugaban ƙasa, su yi doka a kansa, su miƙa maka kayansa, wanda in ta yi daidai irattaba mata hannu, ta zama doka. In kuma ba ta yi daidai ba, i dawo musu da ita, yi musu highlighting ɗin wuraren da ike ganin ba daidai ba ko an taɓa masa wani abu da aka aiko musu da su. To idan ka kalli hukunce-hukunce da manyan kotuna suka yi a Najeriya, kamar akwai case ɗin Tony Momoh versus the Senate of the National Assembly ta 1982, a wanda a wannan case ɗin Supreme Court, kotun kolin Najeriya, ta yi fassara cewa duk abin da ya fita daga aikin 'yan majalisa na bincike, na yin doka da makamancin haka, suka tafi za su yi wani aiki na daban, to sun yi wannan abin a matsayin ultra vires, abin da ba su da hurumi su yi shi, kuma rusasshe ne a shari'a. To idan ka kalli wannan hukuncin da kotu ta yi yanzu, dan shugaban ƙasa ya ɗauko ƙunshin doka ya kawo 'yan majalisa da zummar su yi doka domin a yi wa talakawan Najeriya aiki, to su ba su da hurumi, ka fuskanta ko, su ɗebi wasu ayyuka da aka ce za a yi su gaftare kuɗaɗensu, sannan kuma su ɗebo abubuwan da babu shi a cusa shi a cikin wannan kunshin dokokin, wanda wannan abin aka sa masa suna padding. To wannan abin a tsarin demokuraɗiyya abu ne wanda yake ba daidai ba, ka fuskanta ko? Kuma wanda zai yi haka ai amana ce, al'ummar da suka tura ka amana suka tura ka ka wakilce su. Sannan kuma ba a yadda ka yi wani abu wanda abin nan akwai yiwuwa a ƙarshe zai zamanto kai da kai wannan ba daidan ba, kuma za ka dawo ka amfana da wannan abin, ka fuskanta ko? Saboda haka in akwai wannan, za ka ce akwai official abuse of power, ma'ana mutum ya yi damar da i wanda kuma a shari'ance kana da wata dama ka yi amfani da wannan damar ta hanyar da bata halatta ba.
amfani da damarsa
To kaga an shiga cikin babin cin hanci da rashawa, wanda kuma in baka manta ba, issue ɗin abin da ya shafi harkar padding, wani ɗan majalisa ne a cikin daga jihar Kano i fito.
Ya ne ƙofa ba?
Eh, shi ne i fito i fara cewa a lokacin yana ɗan majalisa an yi wannan cushen, kuma a binciki wannan allegation ɗin, a yi waɗanda suke da laifi a kama su a gurfanar da su.
Har an ce ma ya ce shi zai dawo da abin da aka
Tun da Shi a to ai ka san shine chairman na House Appropriation a lokacin.
Shugaban kwamitin.
Aka yi ƙwarai da gaske.
Kwamitin shugaban kwamitin da ake kula da abin da ya shafi harkar budget. To kaga in dai tun wancan shekarun na baya za a ce ana wannan almundahanar, a cusa abubuwa, kuma a ce an raba, har ma wasu suna cewa za su dawo da abin da aka ba su, to kaga cin hanci da rashawa kenan. Kuma kaga 'yan Najeriya yana daga cikin alkawarin da mai girma shugaban ƙasa iwa talakawa lokacin da yana neman yaƙin kamfen, cewa ni a matsayina na wanda nake son ku aminta da ni, to ni ba zan ci amanar ku ba, ba zan zalunce ku ba, kuma ba zan bari in bar wani ya zalunce ku ba tare da na ɗau mataki ba. To kaga ni a fahimta ta, tunda shi kansa mai girma shugaban ƙasa da kansa ya gano cewa akwai abubuwan da aka cuccusa a cikin wannan budget ɗin da aka sa wa hannu na shekara ta 2020, to ni a fahimta ta nauyi ne a kansa a ce ba a sa wa wannan budget ɗin hannu ba sai an yi tankaɗe da reraya duk abin da aka sa, wanda watakila wannan kuɗaɗen wajen biliyan 270 da 'yan kai, a ƙarshe in aka gama wannan abun watakila aljihun wasu waɗanda suka ci suka ƙoshi zai koma. To ya kamata a wannan gabar a ce an sa hukuma ta EFCC da ICPC sun yi bincike, sun ga menene dalilin wannan cushen, tunda shi mai girma shugaban ƙasa zargin da ike yi da akwai goyon bayan wasu daga cikin manya-manyan shugabannin majalisa a wannan almundahanar. To ya kamata ko suwaye a bayyana su, sannan kuma a ɗauki matakin da idace da su na shari'a, saboda idan aka bar wannan to wani legacy ake bari mummuna wanda waɗanda za su zo daga baya ba za su dinga yin wata wata wajen cin amanar dukiyar al'umma da aka ba su.
Amma honorable, idan muka kalli majalisar, suna faɗin cewa an samu ci gaba sosai, musamman da za ga an ka kasafin kuɗi, wato abin da ke speed wajen saka hannun, saurin da ake wajen saka hannun, ci gaba aka samu sabanin baya da ga an kawo kasafin kuɗi a koma a dawo, an daidaita watannin ba a haurawa. Ba za a yi ba majalisa ta wannan ɓangare ba.
Ba abin da zaka yi ba bata, abin da zaka gane babu wani gwaninta ko ba gane ba, babu wani magic a yin kasafin kuɗin nan. Kasafin kuɗin nan da ƙasar Najeriya kullun revolving ɗinsa ake, shine dai ake zo a karkaɗe, ka gane? In ka duba dai misali faɗin ɗin ne, kuma recycling budget ɗin ake year in year out, year in year out, garbage in garbage out. Yanzu in ka duba, na faɗa maka, a duk wannan kasafin kuɗi, musamman na faɗa maka na gwamnatin Muhammadu Buhari, wanda ina faɗa maka ya ciwo bashi a yanzu na kusan tiriliyan, ko ba gane ba, 28. Sai ka ga a'a, misali duk waɗannan kuɗaɗen an ce an ciwo bashi ne, ka gane, dan a haɓaka tattalin arzikin ƙasa kuma a yi manya-manyan ayyuka. Sai ga duk a basu sukan nan da aka ciwo misali a kusan shekara 7, abu guda ɗaya misali ita ce da aka nuna shine aikin railway kawai, misali daga Lagos zuwa Ibadan, wanda shi ma an yi shi a kusan $2 billion, kilomita kusan 120 ko da 30 ko da 40. Kar ka manta akwai railway wanda Allah ji rai a gwamnatin Umar Musa Yar'adua ta bayar daga Abuja zuwa Kaduna, wanda a lokacin da aka bada aikin kilomita kusan 180 ne, bai fi dala miliyan 800 ba. To in a shekarun nan na faɗa maka da irin wannan ɗimbin basussukan da aka ɗibga Najeriya, sai ka ga mecece ribar. Amma na faɗa maka wannan abin, na faɗa maka wata rawa da tura suke, it takes two to tango. Na faɗa maka kasafin kuɗi na executive arm ne, kasafin kuɗi na 'yan majalisu ne. Saboda haka za ka ga ɗan juma ne da ɗan jimmai. Saboda haka na faɗa maka in ka zazzage su, za ka ga na faɗa maka duk in ka duba 'yan majalisunmu da wanda Allah ya ba su madafun iko, za ka ga ba ma duk Afirka, ko ba gane ba, za ka ga ba mai kuɗaɗen su. Saboda haka za ka ga misali in kai converting yanzu wannan bashin da ake bin Najeriya kusan dala biliyan 100, sai ka ga ina kuɗaɗen suke. Sannan kuma ina kuɗaɗen da Najeriya take samu, duk suna ina? Saboda haka za ka ga dai waɗannan tsirarin, ka gane, ministoci, MDs na parastatals, MDs na agencies, MDs.
Amma honorable, ka ce kamar kuɗaɗen da kake tambaya kamar ana kashe su a wajen debt service ne, wajen biyan kuɗin ruwa.
Ai shi ne nake faɗa maka kasafin kuɗi, ka gane, a yanzu na faɗa maka kashi 70 yana tafiya a recurrent expenditure, kashi 30 kuma a debt service ake tafiya. Sannan na faɗa maka bashin da ake ciwo maka na manyan ayyuka, na faɗa maka shine na faɗa maka dakan daka shi kan daka an ciwo maka bashi, wanda suka ciwo maka bashin nan su suka ba kansu kwangilolin nan. Kwangilolin Najeriya sun fi kowace kwangila, na faɗa maka, tsada a duniya.
A duniya.
Eh, shi da nake faɗa maka an sake kwashe kuɗaɗen nan da aka ciwo bashi, an ƙara maiwa da tura wannan. Shi da nake faɗa maka is a vicious cycle. Kuɗin ka ne, ko ba gane ba, wanda ka je ka kai waɗannan bankuna na tura su suke ƙara baka waɗannan Basussuka. Sannan na faɗa maka yanzu in ka duba kawai a wannan gwamnatin ta shekara 8, ka ɗauki average shine ka ɗauki 2.5 trillion a biyan kuɗin ruwa a debt service. In ka duba a shekara 8 mun yi debt service 20 trillion, kuma har yanzu misali lokacin da za a tafi ana bin mu dai waɗannan kuɗi misali sama da trillion 40. Ka duba irin musifar da rabin kuɗin, amma har yau baka biya kuɗin ba, ko kwabo ko dala ɗaya har yanzu ba a biya ba.
An biya kuɗin rabin kuɗin amma
Ina faɗa maka a bana ma abin da za mu yi debt servicing kusan $10 billion, 3.6 trillion za mu biya. Kuma na faɗa maka abin da zai baka mamaki, in aka zo kasafin kuɗin nan a recurrent expenditure baki dai sai an kashe wannan kuɗin. In aka zo biyan bashin nan ake biyan wannan turawan da sauransu da yan China, za ga an biya kuɗin ruwa shi ma 100%. Amma na faɗa maka capital expenditure ba a taɓa implementing ɗinta ba ya wuce kashi 30 cikin 100 na kasafin kuɗin. Kuma na faɗa maka damar aikin 'yan majalisu misali shine su yi doka, ka gane, su kuma bibi ayyukan da suka bayar a kasafin kuɗi. To babu ruwansu da bibiya. Shi na faɗa maka all over the country sai dai ga abin da ake cewa abandon projects. Ayyukan ma illa nadiran wanda aka gama, ina faɗa maka ba su wata 6 in gini ne zaka je ka tarar crack ya fara daddarewa, in titi ne ko ba gane ba, ba shi wata 6 ya fara daddarewa Muzammil. Saboda haka ita ƙasar nan na faɗa maka ƙasa ce mai ban mamaki, saboda duk wanda yanzu na faɗa maka in banda ɗan firar misali na Malam Musa Yar'adua, sai ka ce wai wani irin shugabanni Allah ya jarabce mu da shi ne. Ka ce a'a, wai yau ƙasar nan tawa ina ta sa gaba ne? Duk ƙasar duniya tana ci gaba banda Najeriya, Muzammil.
To Allah ya kyauta, bari mu leka sashin mu na talla, da zarar mun dawo kuma shirin namu zai dora.
Kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikin su ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba.
Muna aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jacket, kayan yara wato blouse da kayan makaranta. A ɓangaren kayan mata za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi kalkal, a baya, hijabai da mayafai. Sannan muna aikin tsaftace labulaye da zannuwan gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci. A ɓangare guda, kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services muna sai da shaddoji da yadiddika, leshi da atamfofi, ga kuma ƙwararrun teloli da za su ɗinka muku tufafi daidai da buƙatunku.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama. Akan lambar waya 08035558387, ko a ziyarci ofis mu mai lamba 6 da ke kallon Marhaba Sinima, unguwar Farm Center, Kano, ko sabon reshen mu da ke titin Karkasara Bus Stop bayan asibitin Malam Aminu Kano, ko a ofis mai lamba 8 Rafin Ɗan Nana daura da ofishin Kerko da ke kan titin zuwa Gwarzo, duka a garin Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, cika alkawari shine takenmu.
To barkamu da dawo. Bari samu wasu dan baito mu kalli jawaban da shugaban kasa Muhammadu Buhari yayi kan batun sabuwar shekara da kuma tsohuwar shekara da ta wuce. An tattauna da shi akan abubuwan da suka wato faru da yawa. Misali, mai tattauna da shi ta tambaye shi akan shin ya gamsu da yadda gwamnatinsa take samar da wutar lantarki ko kuwa, to ya yi amfani da wata kalma da ya ce political favors, kamar alfarma ake wa wasu 'yan siyasa ko wani abu makamancin wannan. Ka karanta jawabin shugaban kasa, ko kuma ce ka saurari jawaban shugaban kasa akan wannan gaba, mai ka fahimta kuma me abin za su iya fito mana da shi?
Abin da na fahimta, abin da shugaban kasa yake ƙoƙarin ya faɗa dangane da tambayar da aka yi mar, ya gamsu da yadda ake ba wa talakawan Najeriya wutar lantarki, amsar da ta fito daga bakinsa shine shi ma bai gamsu ba. Kuma ya yi magana cewa ƙasa kamar Najeriya ba za ta taɓa haɓaka ba sai da gine-gine da ƙarfin masana'antu da wutar lantarki. To amma duk laifin rashin wannan wutar lantarki sai mai girma shugaban ƙasa ya ɗauka ijibgawa gwamnatocin da suke bayansa, tunda yake cewa a wancan lokacin su waɗannan manya-manyan kamfaninnikan wutar lantarki, ka fuskanta, kamar wani febo taimako aka yi wa waɗanda suke gudanar da su, yanzu ɗauka aka yi aka danka musu. To kaga ni a fahimta ta, an ka ɗauko wannan magana ta mai girma shugaban ƙasa da ice wani political favor aka yi, wani kamar taimako ne ko kuma wata sakayya ta siyasa aka yi wa wasu, aka danka musu waɗannan kamfaninnikan wutar lantarki. To kaga alkawarin da i na cewa shi ba zai ci amanar talaka ba, kuma ba zai zauna iga an ci amanar talaka ko.
Ko an zalunci talaka bai yi wani abu ba. To da kamata iya take wuyan waɗanda aka yi wa wannan political favor ɗin, wannan favor ɗin da ba su cancanta ba na siyasa, aka ɗauki dukiyar al'umma aka ba su. Ni a fahimta ta, aiki na farko da ya kamata ya yi kenan. Ka fuskanta ko? A mai da ƙwarya gurbinta, waɗannan kamfaninnikan su zama mallakar gwamnati, gwamnati ta zamanto ta ɗauki mantle of leadership ɗin gudanar da waɗannan kamfaninnikan.
Ragamar shugabanci.
Eh, saboda yadda za a yi wa talakawa aiki, a daina tsotsar jinin talakawa da sauran biyan haraji da shauransu, kuma wanda talaka baya ganin ayyukan a ƙasa. Ni abin da na fahimta a wannan.
To ban sani ba ko honorable shi ya kalli wani abu a jawaban shugaban kasa na wutar lantarki.
To ai babu wani abin nan, duk wannan misali wankin hula ne, ya riga ya kai shugaban kasa dare. Babu wani misali legacy da shugaban kasa zai bari. A lokacin da yake mana campaign, wannan his campaign promise, wato alƙawarin kasa da yake campaign, shine zan duba wannan hukuma wadda ta sai da kamfanonuwan gwamnati. Kuma tun kafin shugaban kasa ya zo, da ya shigo muke an karar da shi misali maganar harkar wutar nan. Babu wata ƙasa na faɗa maka da za ta ci gaba tattalin arzikin ta ya haɓaka babu wutar lantarki. Kamar yadda yake faɗa yanzu shi misali a shekara misali 7 ɗin da shugaban ƙasa bai ƙara wa ƙasar nan megawatt guda ɗaya ba.
Amma an ce da shugaban 7,000 kuma.
A'a, ai abin da ya tarar ko ba gane ba, ai babu. Kamar baka je ya ga faɗa ba, ya ce duk abin da ake sayowa it's not more than 5000 megawatts. Duk abin da ake rarrabawa bai fi more than 4000 megawatts ba. Yanzu misali mun ɗauka zai ceci arewa, mun ɗauka zai ceci ƙasar nan, shine maganar aikin ta na Mambila. An yi?
Ina ya kwana aikin?
Allahu a'lamu. Misali nake faɗa maka yau, misali nake faɗa maka akwai aiki da Jonathan ya bayar na Zungeru, me ake ciki shi ma har yanzu na faɗa maka ba mu ga minista ko kuma wani gangame ko shugaban ƙasa irin wannan national priority project ya kai ziyara wurin wannan ba. Misali nake faɗa maka. Saboda aka magana da shugaban ƙasa yake yi, shi fa da ya zo abin da ya ba su tallafi waɗannan kamfanonin wata da tsakanin Gencos da Discos ɗin, ya ba su tallafi na sama da tiriliyan 2.
Sama.
Sama da tiriliyan 2. Kuma kamfanonuwan na faɗa maka an zo an ba da su a lokacin wuta kilowatt na naira 8. Yanzu misali irin gidajenmu da sauransu, abinda muke biyan kuɗin wuta misali 60 na 60.
Kilowatt ya tafi
Kuma na faɗa maka yawa daga takwas. Sannan kuma abin da za ka yi wa arewacin ƙasar nan tausayi shine wutar misali ta fi sauƙi a kudu akan arewacin ƙasar nan.
Me ya jawo haka?
Allahu alamu. Shine tambayar da ka gane muka yi wancan minista, yau dan arewa ne akai, yanzu dan arewa ne akai. Wancan ko misali in ka ce Fashola ne akai, duk abin da ya ga dama zai wa kudancin ƙasar nan. Amma mun tambayi waɗannan da wanda aka sallama da wannan, wai me yasa wutan nan, musamman wuta ma wanda ake ba masana'antu, ta fi sauƙi a kudu akan arewacin ƙasar nan? Saboda haka mutanen da aka yi musu political favors, sai ka waiwayi wannan privatization din kaga a'a misali kamfanonuwan nan karɓewa za ku yi ko kuma a'a in ba karɓewa za a yi ba, to a zo ko ba gane ba a sake sabon lale. Amma ka duba na faɗa maka hatta mitoci da suka ce za su ba mu, kasa ba da mitocin nan suka yi. Yanzu ina faɗa maka
Ana rabawa su gidajen yanzu.
Shi ne ai gwamnatin tarayya ce ta bayar.
Ba kamfanonukan
Sannan ba kamfanonin ba. In ka duba yanzu a ce transformer ɗin ku te bindiga, ina tabbatar maka sai ai wata 6 ko shekara ba a waiwaye ku ba. Saboda kaga privatization na power sector, it is a complete and total failure. Kamar yadda na faɗa maka yawa misali in ka duba na faɗa maka ɓangaren wuta an yi monopolizing ɗinsa, waɗansu kalilan ne suke ta tasa arzikin ƙasar.
An gaza, an ci baya.
In ka dawo telcos, telecom sector, in ka zo na faɗa maka banking sector, in ka zo manufacturing sector, in ka zo importers haka, in ka zo banking sector, CBN ce na faɗa maka da commercial bank suke ta kaiwa da komowa ko ba gane ba. In ka zo oil sector, ka gane NNPC ce, ka gane da oil companies ɗin nan. Ina faɗa maka babu wani tattalin arziki da za ka yi mishi wannan ko ba gane ba kamun kaza kuku na faɗa maka ya taku ɗaya na ci gaba. Shi yasa ga na faɗa maka a wannan tsarin na faɗa maka da wannan gwamnatin abu uku shugaban ƙasa ya zo da shi. Na farko shine ƙara haraji na babu gaira babu dalili. Na biyun su na faɗa maka karya darajar naira mu. Na ukun su ko ba gane ba suka ɗora ƙasar na faɗa maka a jirgin ciwo bashi. Saboda haka wannan abu ka gane shi ya tattaru ko ba gane ba ya durƙusar da tattalin arzikin ƙasar. Shi sa yau na faɗa maka zaka sai buhun siminti kusan naira 5,000. Yau ina faɗa maka zaka sai ton na faɗa maka na rodi kusan naira 500,000. Yau na faɗa maka duk inda zaka je ka sai dutse, yau zaka sai ton ɗin dutse 8,000, 9,000 ko ba gane ba, dukiyar ƙasa na faɗa maka. Saboda haka ita wannan gwamnatin ta ɗaure waɗannan ƙalilan ɗin gindi, ka gane, sai abin da suke so Ko ba gane ba, a fannin tattalin arzikinmu shi ake musu.
Allah ya kyauta. Wani abu har ila a jawaban nasa akwai batu da aka tambaye shi cewa batun bashin Najeriya, kamar yadda ka faro cewa Najeriya kamar ta faɗa tarkon bashi. Aka yi magana a abin da ake cewa inflation, hawa farashi, ya same shi a kaso 9, ya haura kaso 15 kuma yanzu. To ya ce dai a koma gona, wala Allah shine zai samar da.
To ayin ka duba tambayoyin da aka dinga yi shugaban kasa a channels, yawancin tambayoyin, ko ba gane ba, in aka yi hagu ne sai shugaban kasa ya dama, in aka yi dama shugaban kasa ya hagu. Magana da ake mushi, ko ba gane ba, ga abin da fa ka zo ka tarar, misali ka zo ka tarar da dala a ₦197, abin da ta ce mushi kenan misali a black market. Misali yau kuma dalar nan ₦500 ce da 80. Yau ka zo ka samu abin da ake cewa inflation rate misali a kaso 9, yau ya tafi sama da kashi 15. Ka san hauhawa farashin ma yanzu ya tafi abin da muke cewa hyper inflation. Sannan ka zo ka tarar da rashin abin yi, unemployment, rashin abin yi.
Menene shi wancan hyper inflation?
Wato hauhawa farashin abin nan kaya. Yau na faɗa maka misali a Muzammil, taya na tafi tambayowa tourist, abinda na bar tayan nan misali tourist tsakanin ta a 6,000, a yau abinda ake ce mun ₦13,500.
Wacce wani ya amfani da ita?
Ko sai ko bari na faɗa maka. To wannan misali nake faɗa maka, abinda shugaban ƙasa misali ya zo ya tarar da cooking gas, misali nake faɗa maka, a ₦1,800, a yau cooking gas ya kusan kai ₦9,000, misali nake faɗa maka. Abinda ya zo ya tarar da buhun siminti ₦1,800, yau buhun siminti 4,800 da 900. Abinda ya zo ya tarar da buhun shinkafa ₦7,000, yau buhun shinkafa kusan ₦30,000 ne, misali nake faɗa maka. To shine abin da muke cewa hyper inflation, kuma ba tsayawa ba, kullum abubuwan daɗa hawa suke. Because me? Saboda tsarin tattalin arzikin da ya zo da shi. Na farko na faɗa maka rusa darajar naira, na biyu ƙare-ƙaren harajin nan, misali VAT ɗin nan ya zo ya tarar da shi a 5%, ya mai da shi 7.5%. Misali duk inda ka je an ƙara maka kuɗin wuta, ko ba gane ba, an ƙara maka interest rate, abin da bankuna suke cajan kuɗin ruwa. To duk waɗannan abubuwa na faɗa maka tsarin tattalin arziki ne wanda na faɗa maka bai taɓa fitar daga ƙasa ko ya haɓaka tattalin arzikinta ba, ka gane, sai dai ya sake nutsar da ita. To shine abin da ka ji wannan mata ta ce debt trap, watin ka shiga tarkon bashi. To yanzu in ka duba in akwai wata word da za ta qualify, to abin da Najeriya ta shiga, ka gane, ya fi tarkon bashi. Saboda ina faɗa maka a yau in ka ɗauki, na faɗa maka, za ka ɗauki 3.6 trillion a 2022 ka debt servicing. Ba fa biyan bashin kake ba, ba uwan kuɗin kake biya ba, kuɗin ruwa kake biya. Saboda haka shine ne maka gwari gwari yadda masu saurare za su fahimta. A ce averagely duk shekara tunda shugaban kasa zo shekara 8, abin da yake servicing ta a ce ma 2.5 trillion. Kaga a shekara, na faɗa maka, 8 ya biya kuɗin ruwa 20 trillion, rabin bashi, ko ba gane ba, da yanzu ake bin mu. Kuma shi abin da shugaban kasa ya zo ya tarar 12 trillion, yanzu abin da bashin mu ya kai 40 trillion. Kaga ya ciwo bashi kusan 28 trillion. Kuma ina faɗa maka a duk basussukan nan, Muzammil, babu bashin da zai biya kansa. Kuma a duk shekarun na faɗa maka bashi guda ɗaya wanda aka ciwo aka gashi a ƙasa shine wannan na faɗa maka a Lagos Ibadan.
Ga na Kano, amma aikin yayi nisa, ana yi, an fara Titin Kano zuwa Kaduna.
Na ina? Na ina? Ai misali Ai wannan ba bashi bane.
Na jirgi.
Ka gane, wannan ba bashi bane. Ayyukan da aka ciwo bashi babu guda ɗaya, na faɗa maka, babu matatan mai guda ɗaya a ƙasar nan wadda take aiki. Ina faɗa maka babu misali yau wata masana'anta wanda gwamnati tarayya da abashi da ta kirkiro, ka gane, ta ce yau gashi yana ɗaukar mutum 1,000 aiki. Yau ina faɗa maka ka auna duk titukan da aka yi da wannan ba su saka kai jimillar su babu 1000 kilometers. Ka har haɗa su a ce da wuri kaza zuwa wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, babu completed roads 1000 kilometer a ƙasar nan. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lissafi, ka gane, da hasashe irin na ɗan adam sai ka ce ma ina mafita a ƙasar nan. Amma kullum za mu sa goshin mu a ƙasa mai addu'a, ya Ubangiji Allah ka kawo mana fita. Ka gane, ina faɗa maka ba daga wannan gwamnati aka fara ba, tun daga 1999 ina faɗa maka. In ka tuna ai Obasanjo ya taka rawa gani, duk bashin da ake bin mu sai da ya biya, aka zo ba a bin mu ko sisi. Amma between Shi ne nake faɗa maka, daga tsakanin gwamnatin Allah ji kalle Umaru Musa Yar'adua zuwa ta Jonathan zuwa ta Buhari, kaga sun sake jefa wannan ƙasar.
gwamnati Na ga Okonjo Iweala ta yi rubutu.
Ka gane, in akwai abin da ya fi tarkon bashi to an jefa ƙasar nan tarkon bashi. Kuma na faɗa maka duk mutumin da ƙasa ne mahaluki a ƙasar nan ya zaɓi shugaban ƙasa, ko ba gane ba, da kyakkyawan zato, ka gane, ya doki jikinsa da ɗanyen kara. Ka gane, kuma from day one kullum muna faɗa shugaban ƙasa bai da mataimaka. Saboda haka kaga babu wata legacy da shugaban ƙasa zai bari, ka gane, zai zo ya bar legacy Ka gane, na ya zo ya samu tattalin arziki ya taɓa, ya samu na faɗa maka corruption, ko ba gane ba, ya zama monumental. Ba hanci ake cinyewa ba a lokacin wannan gwamnatin, baki da kai ake cinyewa misali.
Allah ya kyauta. Bayan je gabarin sa, ka ji bayanan da Honorable ya kwaso, yadda batun harkar bashin nan, kamar yadda mai wancan tambaya dan jarida ya tambayi shugaban kasa cewa kamar Najeriya ta faɗa tarko, amma shi shugaban kasa ya ce a koma gona, duk da wancan wato hauhawar farashi da ya same shi daga kaso 9 ya tafi sama da kaso 15. Ga bayanan da Honorable ya, ban san me za ƙara ba.
To abin da zan kara daga ciki shine kamar zaka ga ita tambayar da 'yar jarida ta yi wa mai girma shugaban kasa shine sanda izo ya tarar ana bin Najeriya bashin triliyan 12, yanzu kuma ya koma triliyan 32.
A triliyan 38.
Da takwas, eh, ƙwarai da gaske.
Okay,
Ai na faɗa maka, ai ya doshi ma 40.
Triliyan
Irin wannan ba.
Eh, amma zaka ga ita she quoted 22 trillion.
Yadda ta faɗa. Yadda ta faɗa, eh.
Sannan kuma take tambayarsa a lokacin da mai girma shugaban kasa kafin ya karɓi madafin iko a Najeriya, yawan rashin aikin yi a tsakanin 'yan Najeriya shine 8.19% a mutanen da ba su da aikin yi. Amma yanzu wannan nambar ta yi tsallan baɗake, ya koma a cikin 'yan Najeriya mutum 100, ka gane ko, duk mutum 100 mutum 33 ba su da aikin yi.
In ka raba mutum 100 100 100.
Ɗari ɗari, to duk a cikin 100 mutum 33 ba su da aikin yi. Wanda kuma kaga karin maganar Turawa shine duk mutumin da yake zaune ba shi da aikin yi, to kwakwalwarsa ta zamanto ma'aikatar da shaidan yake saƙa aikin da zai aiwatar.
Za ta saka masa abubuwa.
Saboda duk mara aikin yi, duk wanda yake a zaune a cikin kunci da talauci, ƙoƙari yake yi yaya zai zame wa al'umma barazana da a abun nan. Sannan sai daga ƙarshe take cewa idan ka kalli cewa kuma kafin lokacin da ka karɓi madafin iko, dalar Amurka tana naira 197, amma a ƙarƙashin kulawar ta koma naira 400, wanda kuma a yanzu
400 da wurin 15 official rate. Amma farar
ranka daɗe, inda ta faɗa abinda ita yar jarida take tambayar sa, wanda kuma in reality zaka ga a yanzu ta kai naira 500 da yan kai.
Eh,
Da 80.
Eh, 580, sabanin ma abin da yan jarida ta faɗa da ƙarin wajen naira 180. To sai take cewa kafin ka zo alamu suna nuna cewa abubuwa a Najeriya kamar ba yabo ba fallasa ga ɗan ƙasa, amma kuma yanzu abubuwan sun zamanto not friendly at all, ma'ana ba su da wani sauƙi ko fara'a ga ɗan Najeriya. To da taiwa wannan shugaban ƙasa wannan tambayar, ta ce me zaka ce? Sai ice ai ni duk abin da zan iya faɗa shine mun ba wa 'yan Najeriya dama da accessibility ta inda za su iya zuwa gonakinsu. An yi wa 'yan Najeriya wannan damar cewa za su iya zuwa su yi noma, wanda kuma a ƙarshen jawabinsa yake cewa shi zai iya bugan ƙirji ice sakamakon kulle boda da aka yi a Najeriya, to wannan ya taimaka wa 'yan Najeriya sun iya shi da kansu, da sai an kawo shinkafa ta ƙasar waje. To kaga amsar da mai girma shugaban ƙasa bayan dangane da wannan tambayar. To kuma idan ka tsaya ka kalli yadda abubuwa suke tafiya on ground, idan ka ɗauko maganar bashi ɗin nan da ta yi na cewa wannan bashi da 'yan Najeriya suke ci, an kusan shiga cikin tarko dumu-dumu a cikin harkar bashi.
Ai ba an kusan shiga ba.
To ai To ranka
Ai an riga an shiga. An shiga, ina faɗa maka hawuya, ina faɗa maka Allah ne kawai na faɗa maka zai fito da mu, saboda ai kaman mutumin da ya faɗa ruwa ne, nitsewa muke a barista. Abin da ya same mu yanzu.
Eh, ai ranka ya daɗe, abin da nake ƙoƙarin in ce kenan. Na ce to idan ka kalli babban barazana ga ɗan Najeriya a yanzu shine wannan bashin da aka ciwo iwa 'yan Najeriya katutu. Yanzu kwanan nan muna fuskantar barazanar cewa za a ƙara kuɗin mai a wannan sabuwar shekarar.
Kuɗin mai da kuɗin wuta.
Za a ƙara kuɗin mai da wutar lantarki, wanda kuma idan ka kalli suwaye suka ce a ƙara wannan man da kuɗin wutar lantarki, waɗanda muke zuwa mu miƙa wa kokon bara. Iban zo ba China ba ce ta faɗa, amma dai zaka ga su MIF da World Bank su suke tsara.
Amma sun ce kuma suna ba da shawara a buɗe boda ai.
To ai kuma kaga shi abin da mai girma shugaban kasa yake faɗa akan abin da ya shafi kulle boda, zaka ga shugaban kasa na sa'in yana maganganu masu karo da juna. Zaka ga akwai lokacin da igayawa sarauniyar Netherlands yace ai 'yan Najeriya yanzu sun shiga cikin tagomashin arziki sakamakon kulle boda da aka yi. Gwamnati ta samar da takin zamani, ta gyara damadamai, mutane suna yin gona.
Ka fuskanta ko?
Suna yin noma.
Suna yin noma. A wannan kuma jawabin ya ce a'a, duk da an samu wannan matsalolin, ai sun yi nasara na bawa al'umma dama su abin nan ɗin gonakin su.
Ko sanda da service chiefs ko?
kuma wani karan Yake cewa kulle boda bai ma zuwa da Najeriya wani
Sanda na magana da service chiefs.
Da shi da minista Da ministan mai da shi da ministan kuɗi.
Hafsoshin tsaro.
Yes.
Da suka faɗo
Da hafsoshin tsaro yake gana a lokacin.
Mun yi wannan zance. Kulle boda ba alheri ba. Wannan Wannan kulle boda ba ƙaramin haifarwa da masifa cewa ɗan ƙasa ba da tattalin arzikin ƙasa.
Ministan kuɗi. Yes. Kuma ranka yarda da kansa shi ma mai girma shugaban ƙasa ya ce kulle boda bata haifar wa da 'yan Najeriya ɗa mai ido ba a ɓangaren tsaro, tunda bata hana makamai shigowa cikin Najeriya.
Wannan ya gaya service chiefs ne, ai hafsoshin tsaro.
To saboda haka idan ka tsaya kai la'akari da waɗannan abubuwan, sai ka ci kuma mu a matsayin mu na 'yan Najeriya shawarar da za mu bayar shine wannan ciwo bashishshika, tunda a fahimtar mu cewa al misali kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu, ya kamata a tsaye da shi. Sannan kuma a ɗan ƙanƙanin lokacin da yi masa shaura, mai girma shugaban ƙasa yi namijin ƙoƙarin da cewa yadda isa mu naira a naira 197 ya ƙara dawo da ita kamun haka kafin yabon mulki.
Yadda ya karɓe ta kenan?
Saboda dalili mu kan mata baya inda ya karɓe ta, saboda duk hawa farashi yau dan kasuwa da an ƙara naira 1 a dala zai kalli kayan da suke kantinsa ya ce ai dala ta tashi, saboda haka kaza na ƙara maka kaza kaza. Zaka ga tashin dala, ƙarin kuɗin man fetur da sauransu su ne abubuwan da suke jefa talakawa a cikin lawula wala kwata. To a ɗau matakan da za su sama wa talaka sauƙi, wanda a mu mun san al misali ba shugaban da 'yan Najeriya suka kyautata wa zato, kuma har yanzu 'yan Najeriya suna da kyakkyawan zato a kansa. To mai girma shugaban kasa shi ma yi ƙoƙari ya yi musu abin da ake cewa ba a hana maba da rago fata, kuma muna roƙo ga Allah, Allah ya riko da hannunsa i taking ɗin steps ɗin da za su sa rayuwar talaka ta inganta.
Honorable Barista ya faɗi wata magana, ya ce kiran da ake shugaban ƙasa ya ƙoƙari ya dawo da dala yadda take a yadda ya karɓe ta 197 ne, za ta yiwu haka kuwa?
Ai ba za ta yiwu ba, da kan shi duk wanda ya nisa barista baya jin kira. Abin da nake nuna maka, duk ran da ko ba gane ba, shi wanda ka zaɓe shi ya koma ba shugabanci yake ba, mulki yake, that is the end result. Babu dalilin na faɗa maka da za a karya nairan nan, babu dalili. Yau a ce sai ka miƙa nairar ka ɗai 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 ɗai, naira 580 za a baka wata takarda dala. Yau ka je Ghana, ina faɗa maka CD ɗin Ghana CD 6 za ka bayar a baka dala ɗaya. Yau ka je Libya, ko ba gane ba, yaƙi suke, ka gane, ba wani tartibin shugabanci. Yau 4 dinar za ka bayar a baka dala ɗaya.
Kuma
yau in ka je na faɗa maka Ethiopia, ina faɗa maka 46 ne ko 16 biyar sunan kuɗin su, za a baka dala ɗaya. In ka je na faɗa maka Egypt, I think 16 Egyptian pounds za a baka $1. In ka je Sudan, abinda za ka bayar ta Sudan, ina zato pound ne ita ma, Sudan pound ko kuma abin da ne ita ma za a baka dala ɗaya, I think 30 misali. Duk ina faɗa maka kuma wata tsarin tattalin arziki na developing nation, ƙarfin currency ɗinka, ko ba gane ba, shine mutuncin ƙasarka, shine darajar ƙasarka. Amma a developed nation kamar su misali yau China, in ta karyar da kuɗinta arziki za ta yi. Kai kuma ƙasa mai tasowa in ka karyar da kuɗinka tsiyacewa kake. Yanzu misali ka ɗauki 1970, naira ɗaya ka tafi dala daraja. In ka zo
Yanzu ba ƙasar Afirka mai irin wannan daraja a ce kuɗin ta yafi naira daraja?
Ban gane ba.
Ya kuɗin ta yafi dala daraja, ba wata ƙasar Afirka take da.
To ai gashi ina ta baka examples, ko ba gane ba? Ai ba mu abin nan na faɗa maka, ina ɗauko maka ƴan ƙasa ne ma. Na ɗauko maka misali Ghana wadda muke yanki ɗaya da ita West Africa, na ɗauko maka Egypt, na ɗauko maka kuma misali can kudancin Afirka misali, duk irin waɗannan na Duk ina nuna maka.
Duk a baya ne kenan.
Kuma honorable, kamar ita Ghana, a da akwai wani ɗan Ghana da yake cewa koko da ƙosai za ka sa fiye da CD 10,000 da aka sai koko da ƙosai. Amma yanzu ba wai CD 10,000 ba, a'a, CD 6 za ka bayar kamar inda honorable ya faɗa, a baka dala ɗaya.
Abin ya sako.
Wani irin sakkowa ya yi wanwar kuɗin su ya yi daraja ya koma abin da kuma idan baka manta ba akwai wani system da Malam Umar Yar'Adua, Allah ya ji kansa da rahama, izo da shi na cewa za a sake canja kuɗin Najeriya. Ka fuskanta ko? I zamanto naira ɗaya tana da naira jos kwandala tana da purchasing power kamar na naira 1,000.
Za ka iya siyayya.
Ka fuskanta, ƙarfin naira ɗaya i zamanto yana da Ƙarfi shigen na 1,000.
Kamar ka ce ka je da ₦1, ₦2, ₦3, an baka shadda ta riga ta sawa.
Eh, kuma shigen irin policy ɗin da Ghana suka yi.
Jerry Rawlings.
Eh, Jerry Rawlings suka yi. Da kuɗin su kamar inda na gaya ma, koko da ƙosai in zaka sha sai ka ɗebo CD 10,000.
Baka koko da ƙosai.
Eh, CD 10,000, amma yanzu kwandala shidan su ta can Ghana ita take daidai da dala Amurka guda ɗaya. To saboda haka wannan system ɗin da Malam Umaru Yar'Adua izo, su dai waɗannan da suke cewa a ƙara kuɗin man fetur, a ƙara kuɗin wutar lantarki, su suka yi barazanar cewa ba su yadda a yi wannan canjin ba. To kuma dai mun san Malam Umar inda yake zakwakurin namiji wanda da Allah ya tsawaita rayuwarsa da tun watakila an zo da wannan abin, Allah ya karɓi ransa kafin a iya cika wannan burin.
To wannan da me zaka ƙara kafin mu karkare, saboda naga lokaci ya ga?
To, Muzammil, na faɗa maka ba abin da za mu yi wa ƙasar mu kullum, na faɗa maka, sai dai addu'a.
Eh, ya kamata a ƙara ba wa gwamnati shawarwari, wala Allah tunda ana buƙatar shawarwari a ji shin irin waɗannan matsaloli me ya kamata a yi ne.
Ai misali na faɗa maka, ka gane, ba ta da niyyar ɗaukar shawara.
Eh, a gwada dai wannan
Babu kuɗin. Ai, yau shekarar mu nawa muna ba ta shawara? Tun da ta shigo muke ba ta shawara. Kafin ma ta shigo mulkin da Allah ya ba shi nasarar cin zaɓe, muka ce to ga shawarwari wanda in muka baka muna gani, ko ba gane ba, ƙasar za ta kai tudun na tsira.
Yanzu gwamnoni ba wani abu da za su iya yi su misali?
Wane?
Gwamnoni misali.
To ai gwamnoni na faɗa maka me za su yi. Saboda haka shi shugabanci, bari in faɗa maka wani abu zan shugabanci shi yake gyara ƙasa, shugabanci shi yake rusa ƙasa, shugabanci shi ya gyara China, shugabanci shi ya gyara Malaysia, shugabanci shi ya gyara Singapore, shugabanci shi ya gyara Malaysia, wanda ake ce musu waɗancan Seven Tigers ɗin, ko ba gane ba. Shugabanci shi ya gyara Ghana na faɗa maka. Kamar da kaji barista na faɗa, lokacin da muka yi primary school, waɗansu za ka ga cicocin nan yan Ghana ne, kuku mai dafa maka abinci ɗan Ghana ne, mai maka wanki ɗan Ghana ne. Yau ina faɗa maka ɗan Najeriya ake korarsa daga Ghana. Yau ina faɗa maka da an za su sai sardine, ko ba gane ba, buhun kuɗi ake ɗaukowa sardine, ina faɗa maka. A lokacin kuma sardine ɗin nan mu a nan kobo 15 ne, 15 kobo ne sardine, amma su buhu buhu za su ɗauko sai sardine. Saboda haka ina faɗa maka duk abin da ka sani na kamfanonin gwamnati an zazzagar. Kamar yadda ka ji barista na faɗa maka menene unemployment rate ɗinmu, ita bata san ma employment rate ɗin mu ya kai 40%. Ka ɗauki 40% of mutum 100, mutum miliyan 200. Yanzu abin da ake zance miliyan 80 na ɗan ƙasar nan ba su da abin yi. Wannan fa ina faɗa maka official figures ne, amma ina faɗa maka kusan mutum miliyan 140 a ƙasar nan ba su da abin yi. Kuma an idle man is a devil workshop. Ka duba wani yaro kwanan nan, ka duba irin wanda misali wanda ya je kashi ko dan makota ne ko yar makota ne akan ₦100,000. Saboda haka duk lokacin da kake talauta al'ummarka, to shine za ka yi samun wannan bala'o'i na insecurity, saboda kowa na faɗa maka rat race ne, kowa yana so ya rayu misali.
Barista, da me za a karkare?
To ni abin da zan karkare da shi shine idan ka kalla a wannan budget din da aka yi magana a kai, an yi padding ɗinsa, mafi yawa daga cikin sa kuɗin ƙasashen waje za a je a ciwo bashi a ce an tallafi ayyukan da za a yi a wannan budget. To ni kiran da nake yi ga gwamnati, wannan bashin bashi da amfani ga al'umma, a dakatar da cinsa, wanda aka ci ma a yi ƙoƙari a biya. Kaga ba da dadewa ba jaridun Najeriya suka rawaito cewa a ƙasar Uganda suna da airport guda ɗaya, amma wani banki daga ƙasar China, Exim Bank, ya zo ya taking over, ya ƙwace wannan airport ɗin sakamakon ƙasar ta kasa biyan kuɗin bashin da ake binta. Ka fuskanta ko? Da kuma wasu muhimman muhimman kadarorin gwamnati. To kaga mu tsoron da muke ji kan wata ran a wayi gari a Najeriya waɗannan kadarorin ko kuma titunan da aka ce an aro kuɗi an yi su a wani waje, ka fuskanta ko, kuma a zo a ce mu nan da ba mu muka mora ba, a ce mu za a zo a kame abubuwan da muke gani su ne masu alfarma a gare mu.
To ai yanzu barista, ai ba abin da ya rage wa ɗan Najeriya inda da wata nahiya yanzu da ake zuwa a bauta, misali a ɗauke mu a tarago tarago ko jirgin ruwa a koma a slave trade, mu ci gaba da wannan bauta, ina faɗa maka.
To daga ƙarshe kuma kiran da muke shine a tausaya wa talaka. A tausaya wa talaka.
Sunan wata waƙa ce.
Talaka.
To Allah ya kyauta. Barista, muna fata Allah bai da kai gida lafiya. Honorable, Allah bai da kai gida lafiya.
To Muzammil, amin da Rasulullahi.
To mai sauraro, kusan yadda ta kasance kenan a wannan shiri namu na ɗaurin ɓoye, inda muka kasance da Honorable Amanu Lamar Muhammad da kuma barista Umar Usman Danbaito, a madadin Kwamar Bello Basi Fagge da kuma wato Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, Abba Haruna Idris a kowane mako ke sarrafa na'ura domin sarar da ku. Muzammil Ibrahim ya kasance ke cewa assalamu alaikum.